Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso, limamai da lafiya da ta ya ce a gaya muku ya zo a wannan taro da shi, amma wata tafiya ta kama shi zuwa jihar Jigawa. Yanzu yana ce yana aiwatar da aiki na alkhairi irin wannan na zaburar da al'ummar ƙasa, na zaburar da al'ummar Arewa, na zaburar da musulunci da musulmi. Wannan taro da aka gani, na yanke shawara a yi wannan taro domin a matsayina na wakilin al'ummar Rano Kibiya Bunkure, a matsayina na Turakin Rano, a matsayina na tsohon majalisar shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, a matsayina na wakilin Rano a majalisar jiha, irin wannan taro al'umma wannan yanki shaida ne. A zuwa na majalisar tarayya, banda abin da na aiwatar ina majalisar jiha. Ina majalisar jiha na kawo ci gaba da aikace-aikace sama da ƙwaya 1,000 da wani abu. Zuwa na majalisar tarayya, saboda Allah ya anshi addu'ar da iyaye na malaman nan da dagatai da na'ibai da ladanai suke yi, na shiga majalisar tarayya da kafar dama. Kamar yadda na faɗa a Kibiya, zuwa na cikin shekara 3 nan na samo aiki sama da na biliyan 11,000, biliyan 11,000, biliyan 11 da wajen biliyan 700. Wannan ba abin da za su ce sai dai ma Allah godiya. Na gina makarantu guda 486. Al'ummar nan ku shaida ne, haka ne? Haka ne? Na gina manyan asibitoci guda uku, an sa musu gadaje. Ina 'yan Barkun, haka ne? Ina 'yan Dirba, haka ne? 'Yan Kwanan Madugu suna ina? 'Yan Kibiya, haka ne? Ina 'yan kuma mahaifa ta Talarin, haka ne? Ina jama'ar Barkun? Ina 'yan Kumurya? Ina 'yan Sanda? Ina 'yan Kibiya? Ina 'yan Garko? Ya labarin hanyar nan take ciki yanzu? Sai ku ce hanyar nan ta haɗu da Turakin Rano. Turakin Rano maganin aiki. Duk aikin da ya gagare ku, to ku tura Turakin Rano. Wannan na yi ne kafin Allah ya kawo sanata mai jiran gado da tafila sarkin aiki, ɗan malam jikan malam, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Wannan tafiya haɗin Allah ce. Malamai, wallahi wallahi Allah ne ya anshi addu'ar da kuke yi. Wannan yanki da jihar Kano, Allah ya anshi addu'arsa. Allah cikin hikimarsa ya haɗa Turakin Rano da Kawu Sumaila Marafan Rano, ya haɗa mu da Abba Gida Gida, ya haɗa mu da Muhammadu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan babban amini na Umar Haruna Doguwa, duk wanda ya sani a jihar Kano da ne ya san shi. Kwankwasiya ɗin lokaci ana cewa da zai gaya muku, wallahi wallahi da ni da shi muka sa aka sa mata Kwankwasiya. Wannan haɗi da Allah ne. Kowa ya san Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe, shugaba ne mai tausayin talakawa, shugaba ne mai taimakawa ilimi, shugaba ne mai taimakon mata, shugaba ne mai taimakon matasa, shugaba ne wanda ya ce idan mace za ta haihu, kyauta za ta haihu. Wannan rana, aikace-aikace da na yi zuwa na majalisar tarayya, akwai muhimman dokoki. A matsayina na ɗan majalisa, na miƙe a majalisa na gabatar da dokoki guda biyar. Dokoki ba wai ƙuduri ba. Dokokin da kaɗan daga cikinsu shi ne abin da fi damun Kano ta Kudu, ya fi damun jihar Kano, maganar ilimi, maganar babban makaranta ta kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ake cewa da ita Federal Polytechnic. Da An yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, an yi karatu na uku, majalisa ta amince, an buga guduma ta ƙarshe. Abin da muke jira yanzu, concurrence na majalisar dattawa. Da zarar sun yi, mun tabbatar mai girma shugaban ƙasa a matsayinsa na ɗan Daura, abin da i Daura shi ya Rano, da kai na zan kai masa takardar nan, ba zan tashi ba sai Buhari ya sa mata hannu. Bayan wannan, akwai kowa ya san matsayin asibitinmu a Kano ta Kudu, ba mu da shahararren asibiti. Wannan doka ta biyu ita ce ta Federal Medical Center Rano. Kuma dama a jihar Kano babu wannan makaranta. Ita ma Allah ya anshi addu'ar ku. An yi karatu na ɗaya, majalisa ta yarda, an yi na biyu ta yarda, an yi na uku ta yarda. In Allah ya yarda, ita ma za mu miƙa shugaba Buhari isa hannu, a zo a tabbatar da wannan manya-manyan aiki saboda ci gaban al'ummarmu. Matasan mu ga su nan dubbai sun yi karatu, sun yi digiri da digirgir, ba aikin yi. Wannan irin abubuwa zai kawo da tabbacin aikin yi a wannan yanki namu. Bayan wannan, motion ɗina na farko a majalisar tarayya shine na a zo a ci gaba da aikin noman rani. Tun da Audu Bako ya tafi, ba a ci gaba da wannan aiki ba sai da Turakin Rano ya je majalisar tarayya. Ana nan ana ci gaba da aiki, kuma za a ci gaba da aiki, za a ci gaba da buɗe wannan guri domin mutanenmu su ci gaba da noma na rani, a ci gaba da noma na damuna. Bayan waɗannan aikace-aikace, wannan shine rabo da na yi na kaɓakin alkhairi bayan na kawo aiki kuma na kawo la'adar aiki. Wannan shine taro na 19 da ake raba kayayyaki. Na raba motoci a wannan gari, na raba babura, an raba wa mata buhunan fulawa na jari, an ba su injin taliya, an ba su injin markaɗe, an ba su injin niƙa. Matasa an ba su kwamfuta. Duk shekara yana ba matasa sama da 1,000 scholarship. A wannan rana, kamar yadda na saba, taki ko dama duk damuna ba biya ake ba. Ba irin na gwamnatin jihar Kano ba da za a ce talaka ya kawo miliyan 10,000. Kowa ya san Turakin Rano, tireloli ake saukewa a raba wa mutanen albarka ɗaya na Kibiya da Bunkure. Rijiyoyi na noman rani na haƙa sama da guda 1,000, an ba da injina na noman rani. Bayan wannan, a bara kusan irin wannan lokaci na zo an raba tsabar kuɗi naira miliyan 70. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau ana cikin ikonsa, kada in cika ku da zance, domin mu zance muke yi na ƙadan ba ajala ba, domin ga limamai a zaune. Aure ba a ɗauruwa sai an ga sadaki. To auren Turakin Rano da mutanen Rano da Kibiya da Bunkure, an aike ni, na kai saƙo kuma na dawo da saƙo. An aiki wani bai kai aiken ba, bai dawo da saƙon ba. Amma an ce duk Najeriya babu mai aiki kamar sa, amma a ina? Amma a ina? To ni ba ji a bakina ba. To, kamar da aka sani, a wannan rana ta yau, da ikon Allah, za mu fara rabon kuɗi naira miliyan 125. Ba gushe. Duk shekara idan aka zo kasafin kuɗi, Ina son a dinga tambayar wakilai, wai ya kai da kayan nan ne? In ka ci amanar al'umma tun a duniya, amana sai ta ci ka. Idan ka tausaya wa al'ummarka, Allah zai tausaya maka, al'ummarka za su tausaya maka. Wannan ya sa wallahi wallahi ba dare ba rana aikin mu jihadi ne, mu kawo ci gaba, mu tallafa mutane, mu aiki, mu aike. Na ga cewa limamanmu da na'ibanmu da ladananmu da dagatanmu kullum hidima suke ta addini, ta al'umma. Ga Fulani ga harɗo, ba a faɗa tsakanin Fulani da manoma a wannan ƙananan hukumomi, saboda hakimanmu sun naɗa harɗo da Fulani, ana zaune da su lafiya. Allah ya saka muku da alheri. Kuma da Fulani da harɗo suna yi wa dagatan su biyayya. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka muku da alheri. Wannan ya sa na ce wannan karan a nemo mun dagatai su zo su ma su gaisa da Turakin Rano. Domin Turakin Rano na Sarkin Rano ne. Turakin Rano na Sarkin Kibiya ne, hakimin Kibiya ɗan albarka. Turakin Rano na Galadiman Rano, ɗan albarka irin albarka. Turakin Rano na dagatan nan, dagatai iyayen ƙasa, Turakin Rano na limamai, Turakin Rano na ladanai, Turakin Rano na na'ibai. Allah ya ƙara muku lafiya. Ga iyaye na mata masu alƙawari. Matan Rano, Kibiya da Bunkure, Allah ya saka muku da alheri. Idan ma aka kira su aka ɗau hoto da su aka ba su kuɗi, ya ce wallahi su Turakin Rano za su zaɓa. Zaɓen Turakin Rano a Rano, Kibiya da Bunkure ya zama mata. In ma ka ga mutum yana APC, kada ka damu, ƙuri'a ta tawa ce. Ƙuri'a ta ta Abba Gida Gida ce. Ƙuri'a ta ta Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Da haka muka ce kada a yarda a yi faɗa, kada a yarda a yi sa'insa, kada a ɗauki makami. Shi isa muke sa limaman mu a gaba. Idan aka yi magana Kawu Sumaila, dama ai wannan kafin ma ranar zaɓe da izinin Allah ya ci zaɓensa. Domin ba abin da za a ce sai Allah ya saka maka da alheri. To a takaicen takaitawa, iyaye na dagatai, a wannan rana muna da dagatai guda 65 tsakanin Rano, Kibiya da Bunkure. Kowanne zai tafi da kuɗi naira 30,000, ya je ya ɗan canza miyarsa. Saboda hidima da kuke wa al'umma, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Wannan kuɗi ba wani kuɗi ne mai yawa ba, kuɗi ne na Turakin Rano ya nuna muku ya gode muku da hidimar da kuke yi. Sai na ce a nemo mun limamai, domin limamai na masallatan Juma'a suna a ƙarƙashin dagatai ne. Su kuma na ce muna da su guda 117. Su saboda yawan su na ce kowanne a bayi naira 20,000. Akwai masu yi wa masallatai hidima, na'ibai da ladanai. Domin wani lokacin an zo rabo a kan liman yake tsayawa. Duk da san limamanmu masu adalci ne, in an ba su sa ɗan san wa ladanai da na'ibai. To, sai na cewa ya kamata Turakin Rano ya ba mai daraja wanda Allah ya ba daraja. Hidimar nan ta masallatai liman ne da na'ibi da ladani. Sai na ce su ma limamai, na'ibai da ladanai su 234, na kowa a bashi naira 10,000 10,000, ya je ya gyara muryarsa. Ita Turakin Rano. Kuma a sha shayi saboda kiran sallah. Bayan haka akwai alarammomi, suna kullum suna takara, suna addu'a kamar da limamai suke yi. Yadda ga Muka ce a ba su ₦10,000 10,000. Bayan wannan, akwai waɗanda na suna ɗaga wani sanda a nan, na ce yau ba ranar ku ce. Na ce to shi kenan, tunda sun yi faɗa na su ma mun ƙirga su, mun ɗauko su su 150, kuma muna yin sabon list, amma duk wanda iya baya cikin sabon list. Yanzu za mu ba mutum 150 su ma ₦10,000 10,000. A ji a sai ko kara a ba mai ta da kowa da ita ba. Idan turaki na ce a ajiye ta a ƙasa, a ajiye ta a ƙasa. Dama ina da ciyaman ne mai ƙwaro ta kuma Haruna Dogo, amma shi ma yanzu sa ake cewa a ajiye. Bayan haka akwai iyaye na mata, mata su 1000 ne, a yi haƙuri. Duk da ruwan nan ta mun kawo ta akan mata take karewa. Na ce a zaɓo min mata guda 1000, a ba su ₦10,000 10,000. Ba don komai ba, ba mamaki a ɗan taurin da an gaba mutum 10,000, maimakon ya ba matarsa 1,000 ma sai ya yi zare mata ido. To shi yasa na ce su ma matan nan gara a ba su nasu. Mata 1000, kuɗi 10,000 10,000. Ina matasa? Yan boko nake faɗa, ɗaliban nan suna ina? Ba dage da karatu. Mai girma Kwankwaso ya ce sai an tura ku kun koyo tuƙin jirgin sama. Jirgin da hawo shekaran jiya, kwanan ɗin sai da ya durƙusa i gaishe ni, ice Turakin Rano dole in gaishe ka. Tuƙin jirgin sama nan da kake yi, Kwankwaso ne ya tura ni Jordan na koyo jirgin saman nan. Sai na ce da shi, to a ciki ma akwai ɗan da akwai ɗan Rano. Kaftin Bala da shi aka je, akwai Ado Bala, shi ba sai yadda aka yi wani jirgi ya ƙi tuƙa a hannunsa. Saboda haka ɗalibai a gyara takardu, a dage a karatu, scholarship kyauta ce, kuma ba maganar za ka je makaranta kana ɗarɗar. Kwankwaso ya ce iyaye a gaya muku, ba biyan WAEC, ba biyan NECO, ba JAMB, ba za a ka da yaran ku ba. Saboda haka shi ya sa ni ma duk shekara nake ba da JAMB, nake ba da NECO, nake ba da WAEC. Waɗanda ba su da ƙarfi muke biya musu kuɗaɗen makaranta. Su ma ɗalibai sama da guda 600 yau za a ba su ₦10,000 10,000, su je su sai biro kuma su gaba da kula da karatu kafin Allah ya kawo Abba Gida Gida mai scholarship, kafin Allah ya kawo Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, kafin Allah ya kawo Kawu Sumaila. Wai kun san dalilin ku da isa na ce Abba Gida Gida ya zo taron nan? Kun san abin da yasa na ce ya Kawu Sumaila ya zo? Kun san abin da yasa na ce Kwankwaso i turo shugaban jam'iyya ya wakilce shi? Na ce ga Malamu, ga Garba Fammar, ga Faizu, Hafizu Gurje ɗan albarka, saboda su zo su ga abin da za a yi a nan. Dama wannan ajanda ce ta Kwankwaso. Duk watan duniya sai an ba mata kuɗin koyon kiwon kaji, sai an ba da awaki, sai an ba da tallafi. CRC kuwa duk makarantun da ka je aiki ake yi. Tun da Kwankwaso ya bar gwamnan jihar Kano, ba dan Allah ya kawo Turakin Rano ba, da ilimi a Rano Kibiya Bunkure sunansa da bushashe. Amma yau mun gaje shi, mun zama gatan ilimi. Saboda haka wannan ajandar mu ɗaya ce. Wannan tallafi da na yi na ɓangare na ne, da an rantsar da Abba cikin wata 3 sai an zo an yi wannan, sai mun dawo da auren zaurawa da 'yan mata. Domin mu ƙarfafi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin a taimaka wa marasa ƙarfi. Za a ga mutum da 'ya'ya uku sun isa aure, amma kuɗin katifa ba kyauta. Ya zama wajibi mu zo mu ci gaba da wannan abin alkhairi da Injiniya Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso ya assasa.
Akwai Fulani, Fulani albarka, akwai arɗa arɗo. Su ma muna da su guda 68, su ma na ce kowa a bayi ₦20,000. A je a yi fulatanci, a je a sha nono, kuma a je a zauna lafiya. Bayan wannan, ina matasan na Turakin Rano? Ina matasan Abba Kabir Yusuf? Ina na Kawu Sumaila? Ina na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? Ina na Malam Ɗan Wanka? Ina na Garba Fanna? Ina na Hafizu Kurciya? To ku sha kuɗin matasa guda 1000, kuma kowa ₦10,000 10,000. Da Turakin Rano. Duk wani abu da nake faɗa, na san wani zai samu, wani bai samu, saboda Allah ya yi mana zuriya. Allah ya yi mana yawan mutane. Kada ka ce kai baka samu ba, za ka yi. Idan baka samu ba na wannan karan, in Allah ya yarda wannan yana gaba kaɗan za ka fito. Za ka na jawo shugabanni kunne. Duk wanda aka yi abu da shi yau, in za mu yi nan gaba kada a sako mutum. Ko ba mai da mutum a ce yana shugaba, idan ka sako matansa ko ƴaƴansa ko ƴan gidansu ba. Mu so muke a baje ta a fefe. Saboda haka, mata wacce ta samu, Allah ya wa da ta samu albarka. Amma idan kika je gida, idan mijinki matansa uku, ki yi haƙuri, ki ɗauko da ₦2,000 ne ki ce su raba. Idan ba ki ba su ba, idan ranar zaɓe ya zo, idan matan su uku ne, ya ta haɗa kansu sai to a banta da Turakin Rano ita kaɗai. Amma idan kika ɗan san musu, duk gidan zai zama namu, zai zama na Abba Gida Gida, zai zama na Kawu Sumaila, zai zama na Kwankwaso, dama duk al'ummar nan ta ci. Ina tabbatar muku da cewa Kwankwaso ya gaya ma Abba Gida Gida, ya ce kwana 100 ya bashi. Duk aikin 5 kilomita na jihar Kano cikin kwana 100 nan, ko me za a yi sai an gama shi. Ina mutanen Dawaki, ku sha kurmin ku. Wannan kura da take damun ku, wallahi ƙarshen abin ya zo. Ina mutanen Kibiya, ƙarshen 5 kilomita ya zo. Bayan ma 5 kilomita, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce sai ya yi bypass a Kibiya, domin Kibiya birni ce, Kibiya garin Fulanin asali, Kibiya garin limamai, Kibiya garin sarauta. A Kibiya kowa masarauci, kowa sarki, kowa masarauci. Saboda haka, amma na kira ga mutanen na Kibiya da Bunkure. Na ji an ce wani mara kishi, bayan sun gama da sai da filaye a cikin Kano, yau sun zo ƙasar Bunkure sun ɗebi ƙaton fili sun ba wani mutum. Yanzu an ce gurin da ake hutun shanu a nan Kano, nan ma an ce an ɗebe an ba wani, har an taya miliyan 40, ya ce ba zai sayar ba. To wanda i bashi ya ba da iska, wanda ya saya ya san iska. Duk ranar da aka zo aka ce za a sa bulo a gurin nan, ni ne zan zo in jagorance ku sai mu rushe duk wanda yake a wurin. Domin gurin nan idan za a yi hutun shanu a Kano ta Kudu gaba ɗaya nan ake zuwa. Fulanin nan ya za ka yi da su? Kuma gurin nan guri ne na talakawa. Kuma ko da zamani ya zo, so muke yi idan jami'an nan ta tabbata a Rano da Federal Medical Center, dukkanin filayen nan a zo a amfani da su wajen ci gaban Rano da Kibiya da Bunkure. Babu wani wanda zai sai da wani ƙasa a nan mai yadda. Ga filin nan na Works. Lokacin da Abba Kabir Yusuf yana kwamishina na ayyuka, ni ne na masa ciyaman na kwamitin Works na majalisar dokokin jihar Kano. Ba inda ba a yi ba, ya taɓa filin nan ya ce ba zai taɓa ba. Ba inda ba a yi ba, mu nemi filin nan ya ce ba za mu nema ba. Kwanaki ina zaman zamana, sai aka ce filin nan na Works ana nema na, an raba shi, an ba ni takarda guda uku. Na ce wani fili ne aka bani a Rano? Sai aka ce a ai filin nan ne na Works. Aka ɗan babba mutane, na ce to ba da ni ba. Wanda aka bani na ce ba na so.
Na zo na sami mai girma gwamna a wani lokaci, na ce filin nan na al'ummar Rano ne. Rano duk wani fili ya ƙare saboda muna da yawan duwatsu. Gashi Allah ya yi mana albarkar al'umma. Muna roƙonka wannan fili a bar shi an mai Rano Emirate. Wata rana za a zo a yi gwamna Lodge a zo. Wata rana za a zo a yi gidan hakimai. Za a zo a yi gidan baƙi. Ina ake so bi? Na ce filaye da aka bani, na ce ba na so. Sai suka ce da ni, to Turaki, mun shiga tsaka mai wahala. Domin wallahi mun karɓi kuɗi na fuloti 17. Na ce to nawa kuka karɓa? Suka gaya mani, wallahi wallahi na ɗau kuɗin nan na basu.
Na ce da Alhaji Dauda, idan wuraren nan, har sun fita wuraren.
Suna nan yanzu ka je filin nan. To shi ma mun ji labari an ce waɗansu marasa kishin al'umma, marasa kishin Rano sun je suna nema suna son a zo a ba su aikin ka. To shi ma duk wanda isa ya sai iska.
Duk wanda ya siya, duk wanda ya siya.
Saboda haka
lokaci ne na jihadi, lokaci ne da za mu ce mun ƙi, ba da tashin hankali ba, amma wallahi wallahi ba za mu yarda ba.
Idan an yi a cikin birni sun yi kawaici sun ƙyale, domin nan mu ƙauyawa ne. Mu mun san darajar fili, mun san darajar gona. Wahala ku
da yaran mu.
Ina faɗa ba dan siyasa ba, ina faɗa tsakanina da Allah. Duk wanda ya zalunce mu ba za mu yarda ba. Saboda haka a shirye muke. Akwai kuɗaɗe da ake zuwa ake karɓa a asibitin Rano, su ma muna nan mun kafa kwamitin bincike, za mu sa 'yan boko mu da lauyoyin mu su shigar da ƙara. Mun daina zama na kara zube. Wanda zai ce zai barazana, babu wanda ya isa yi mana barazana. Idan mutum ya ce gwamnati ne shi, Turakin Rano ma gwamnati ne.
Turakin Rano mai Allah, Turakin Rano mai
talaka. Saboda haka jama'a a zauna lafiya. Amma duk wanda ya kawo wani abu na rashin zaman lafiya, wallahi wallahi ba za mu yarda ba. Siyasa daban, kare mutuncin al'umma daban. Abin da ya kawo wannan harkar kenan. A Lagos nake, ina zaman zamana, na ce na zo na ceci al'umma wannan yanki.
Kuma Allah ya karɓi addu'ar ku. Gashi tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, sai ina neman ciyaman na Rano, na dawo majalisar jiha, na tafi sifika, na tafi tarayya, na dawo na ce
gwamna nake so. Wai sai aka ce wai ai da na ba gwamna, na ce sai na yi.
Rigimar kenan fa, rigimar ita kenan. To Allah da za a gwamna na farko a Rano, bai girma Turakin Rano Kabir Alhassan. Idan mutum ya
matse shi bai nema ba, ni ya fito nema. Amma ba ka yi haƙuri sai ka gama.
Najeriya, jihar Kano, jihar Kano,
Kano ta Kudu ba, Kano ta Kudu ba. Ranar Kibiya Bunkure. Ranar ba. Ina Garba Muhammad mutanen Kibiya. Ina Aminu mutanen Bunkure.
So, bayan wannan, akwai shugabanni masu tiritiri
da NNPP
su guda 2,700. Kowanne shi ma za a ba shi nashi kuɗin na ƙadan ba ajalan ba. Akwai 'yan social media, su ma za a ba su naira 10,000 10,000, su 120. Dan Allah a zauna, dan Allah a zauna, dan Allah a zauna. Turakin Rano bai gaji ba, kuma za ku gaji. Ko da can ma bai muku daɗi ne. To duk wanda zance na yake ma daɗi ya zauna. Duk wanda yake jin daɗin zancen na ya zauna. Bayan wannan, akwai Dattawa guda 117, su ma za a ba su naira 10,000 10,000. Akwai ƙungiyoyi guda 408, za a ba su 10,000 10,000, kuɗin su ya kama 4,080,000. Akwai delegate ikon Allah, delegate masu kada mutum ko da shida ba, amma da na yi sa'a ba su kada ba gida gida ba, su kada turake na ba, ba su kada Kawu Sumaila ba. Su ma kowannen su yana da kuɗi 10,000 10,000. Akwai nakasassu, nakasassu muna tare da su, suna tare da mu, muna tausaya masu, suna tausaya mana. Ga kuma mai a gaban mu, saboda haka su ma an zaɓo da su 100, su ma za a ba su naira 10,000 10,000. Bayan wannan akwai sauran al'umma nau'i daban-daban, su guda 486, su ma kowa za a ba shi naira 10,000 10,000. Akwai shugabanni na mazaɓu, akwai shugabanni na local government, su dama ba da kuɗi suke ba, amma an ce yaba kyauta, to su ma akwai tukuicin su, kowannen su in Allah ya yarda zai koma gida da naira 20,000. Kamar yadda aka sani, kamar yadda kuma na faɗa, yau za mu ba da sample ne na kaɗan. Limamai akwai wakilansu, za a ba su kuɗin su gaba ɗaya, za su je kowa ya karɓi kuɗin sa ya tafi da gida a yau. Malamai da dagatai da limamai da ɗalibai, kowa za a ba shi nashi, su ma ɗalibai kowa za a ba shi nashi. Amma za mu fara ɗan sample saboda lokacin ya ƙure, zan gayyaci suwa. Ai kuna faɗe ku, ai na faɗi mafarauta, na faɗi mafarauta. Saboda haka zan gayyaci Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gobe da izinin Allah, kainuwa da shan Allah, murucin kan dutse, baka fito ba, an ƙwace ma zaɓe, kada ka da Kano ya ce bai yadda ba.
Ya taro.
Da kai da Kawu Sumaila da shugaban jam'iyya, to sauran mutane an saurara. Ina saboda nan? Yawa, a kira su. Alhaji Umar Mai Goro ya matso kusa. Yawa, akwai jagorori. Ina wani Juma? Ina Umar Mai Goro? Akwai kuɗin jagorori naira 50,000 50,000. Su ma za su karɓi nasu kuɗin. Sauran kuma za mu zama gobe, gobe na matasa ne. Gobe za a ba matasa kuɗin su in Allah ya kai mu. Idan Allah ya kai mu za a kira iya ƙarar matasa za a gobe. Jibi za a yi na ƙungiyoyi. Shekaran jibi za a ci gaba da yi sai kowa an biya kuɗin. Shirya. Abdulhadi gidan mai rafi. Ina sauran shi ba. Sabo na Sale. Kibiya. Alhaji Saminu Siyasa. To shi kenan. To, ina mutane su, ina su da Alhaji Umar Goro. Bagayi kuɗi 50,000 na jagorori. Ga shi nan ya karɓa na gadon ba. Wani Juma, kai ma ga shi nan naira 50,000 na jagorori. Wannan shi ne sai zuwa kuma wai next? Ina next?
Eh, amma su daga sai a ƙyale su, daga sai su zauna kawai, za a ba su da limamai, ba ya sun taso ba. Yanzu suwa ya suka zo? Eh, sai suwa? Jira mata, jira mata, ina mata?